Shine wannan mai hula dan wanzam. Kusan da wannan, shi wannan addinin musulunci amana ce, kuma mu ka'ida mu ba mu taqalidi ga wani malami ƙwaya ɗaya a duniya in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, don shi kaɗai ne Allah ya tabbatar mana baya kuskure, duk abin da ya faɗa daidai ne. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Hal fahimta ya jama'a? Na uku, shi malamin raddi ne yake yi ba, raddi ne yake, raddin da yake cewa yan bid'a sun ce a'a, mutum zai iya, yanzu kaga yanzu wasu yan bid'a sai mutum ya zo ya sa'a ma annabi, ya ma walakatar annabi, ci mutuncin annabi, kamar yadda wancan Zulkhuwaisira ya ci mutuncin manzon Allah, ya ce i'dil ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai wani ya zo ya irin wannan, ya ce ma annabi hankaka shine shugaban tsuntsaye gaba ɗaya, annabi shine shugaban tsuntsaye, shine shukai maiki ne, kuma har da wai turanci ya faɗa eagle. Me eagle jama'a? Kun san eagle da turanci? A shaho, a shaho aka ce mai eagle. Mikiya ce, mi a mikiya? Ba ya faɗi ma mikiya ba? Eh? Maiki, maiki muke ce mashi. A dutsen Kwatarkwashi akwai maiki, maiki ake kiransa. Shi maiki yana ɗauke mutum, kuma yana iya tafiya, yana cin mushi, ba abin da ke ce in ba mushi ba. Maiki nau'i ne daga cikin nau'an manya-manyan tsuntsaye suka yi kowane tsuntsu girma, kuma za su iya haɗa ƙashi ko ya kai girman nan. Ƙashin ƙwabrin saniya sai ya haɗe shi kuma ya narke. Shine wannan mai hula ɗan wanzam ya siffanta Annabi Muhammadu da shi, wai da sunan son annabi. Ya kasa siffanta manzan Allah da siffofin da Allah ya siffanta shi da shi, da siffofin da sahabban suka siffanta shi. Shi da kanshi yake son ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da siffofin da shike ganin shi ɗaya ya faɗe su. Annabi bishiya ne, shajara ne, bishiya ne. Amma kuma kasancewa ƴan ɗari nan wai ba za su ce mashi komai, wai yayi daidai, tunda shi yana cikin wani muƙami ne, sufi ne. Annabi zaka masa ta da bishiya. Amma kuma cikinsu ne wani ya ce wannan kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi al'arshi, ya yi al'arshin Allah. Ya yi al'arshin Allah. Kun san Allah ce Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Mu je gaba. Illa tazkiratan liman yakhsha. Mu je. Tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula. Mu je gaba. Ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Ar-rahmanu ya daidaita akan al'arshi, daidaita da ta dace da shi. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin kabarinsa a nan ɗakin Nana Aisha. To shi Allah yana kan al'arshi, manzon Allah yana cikin kabarinsa ɗakin Nana Aisha. Kaga ko duk inda suke ai akwai daraja wurin, akwai girma ko? To sai su suka ce wannan ƙasar da annabi yake cikinta, wannan wurin ta fi al'arshin Allah. Kun ga sun yi mi? Sun fifita kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'arshin Allah. Idan al'arshi halittar Allah ne, to annabi ya fi al'arshi daraja, ba ko shakka, domin shi annabi khairul khalqi ajma'ina ne.
Amma shi kabarin da manzon Allah yake wannan gurin, shi kabarinsa, tunda shi ma halitta ne ko? To ba za a haɗa shi kuma da ainihin al'arshin shi kuma Allah ba, ba zai yiwu ba. To amma duk da wannan azarbaɓi da 'yan bid'a suke yi da guluwi a wajen wasu abu suka shahi Annabi Muhammadu, kuma sai ga sun rikito manzon Allah, shi annabin suka rikito shi, suka dawo da shi bishiya, tsuntsu, raƙumi. To wa'annan ka ce musu ahlus sunna? Ta ina suka san sunna? Ta ina? Ta ina? Ta yaya za su zama ahlus sunna? Ta yaya? Haba jama'a, an zo an yi rigima akan talkamin annabi, sanda annabi, kazan annabi, an zo an yi rigima a kansa. Na san lokacin da aka yi rigima akan takalmi, dai Allah ya taimake ni ban ce kanzil ba akan shi annabi, mutum rigingimun takalmin annabi, kamar ƙasar nan za ta fashe. Amma kuma su ne suka aje takalmin, suka ɗauko shi ado, suka ce tsuntsu ne. Wanda na rantse da Allah, takalmi na sun yi wa'innan tsuntsayen da aka danganta manzo Allah da su. Ni takalmi na sun yi wa'innan tsuntsayen, takalmi na sun yi wa'innan tsuntsayen. Ballantana manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, khairul khalqi ajma'in. To kaga khalafu usula kathira min usuli ahli sunna. Ta za su zama ahli sunna? Suna dai da awacewa su ahli sunna ne, sai sun dawo sun bi sunna tukun su zama ahli sunna. Kuma ita sunna ba gadon gidan wani bace, duk wanda ya bi ta shi ahli sunna. Yau idan ba Yahudi ya zo ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya yi imani da Allah, ya karɓi musulunci, ya dinga ɗabbaka suna ɗaya bayan ɗaya, shi a ahlus sunna. Wani can da ya shekaru 1000 addinin musulunci, ya shekara 1000 a gidansu, ɗan gadin gadin, ya kasance ba ahlus sunna ba ne. Saboda me? Saboda bai ita sunna ba.